Barkanmu da wannan lokaci. A wannan bidiyo za mu nuna muku yadda ake yin registration da kuma yadda ake yin trading a cikin 777, wato wannan platform ɗin nan, wanda wannan platform ɗin ya daɗe, ga shi nan har yanzu ana ta trading a cikinsa, wanda su ma signal suke bayarwa. So za ku ga ga yadda yake, za ku ga akwai Wingo, sannan kuma akwai Bitgame, wanda kowanne za ka iya shiga ka yi trading. So amma bari mu faro daga farko sai ku ga yadda ake registration. Yawwa, yanda ake register ɗin, da ka shiga registration link ɗin zai kawo ka wannan fuska. So kawai sai mutum ya sa email ɗinsa a nan, sai mutum ya sa login password a nan, sai mutum ya sa withdrawal password a nan, sai mutum ya sa WhatsApp number ɗinsa nan, kawai sai ya bar wannan lambobin haka, sai ya taɓa register now. So kana taɓa register now ɗin nan, wajen register ɗin nan za ka ga ya nuna ma cikin platform ɗin. So bari mu koma ciki sai ku ga yadda yake. Kana shigowa za ka gan shi kamar haka, gashi nan promotion, sai mutum ya tsaya nan ya karanta wato yadda tsarin su yake ne. Gashi nan, make a video or short video explaining 77 how to make money, post the video to your YouTube, TikTok, Instagram, post price. So gashi nan dai, a yadda na fahimta, in mutum yana da YouTube channel ko Instagram ko TikTok, so zai iya yin bidiyo ya advertising ɗinsu. So akwai price da suke bayarwa. So sai mutum in yayi sai ya contacting ɗinsu. So za ku ga ga guri nan, wannan na farkon da muka taɓa, wato wannan na taɓa kenan, kun gan shi nan, wannan Wingo ɗin nan. So ga yadda tsarinsa yake. So za ku ga kaloli ne, so za su ba da signal. In aka ce ma ka taɓa green, sai ka taɓa, za su baka da time da kuma wato colour ɗin da za ka yi. Haka ake trading ɗin. Kawai sai ka taɓa colour ɗin da time ɗin. So za ku ga counting, yana counting kamar nan gurin. Za ku ga ga countdown nan yana yi. So a within 1 minute ne zuwa 2 minutes suke bayarwa, sai su ce a danna kaza, wato lokaci kaza. So haka ake samun riba a shi wannan. So idan mutum ya shiga ya recharging, so ta wannan tsarin ake samu. Ko shi kuma wannan ɗayan, shi kuma ga yadda tsarinsa yake na Bitgame ɗin. Shi ma ga shi nan, za ku ga shi ma kaloli ne shi ma za su bayar. Za a baka wato signal a ce kala kaza za ka taɓa, in ka taɓa wannan colour ɗin sai a baka abin da za a baka. So ga shi nan. So wajen win ɗin nan shine da in ka shigo zai ƙara dawo da kai wajen wato wannan na farkon kenan. Ga shi nan, za ku ga akwai parity, sannan akwai square, sannan akwai beacon, sannan akwai and. So kowanne in aka baka signal ɗin za a gaya ma abin da za ka yi, sai ka shiga ka yi shi. So amma akwai group wanda yana da kyau mutum ya shiga group ɗin. So a cikin group ɗin za ka rinƙa samun signal ɗin. So shi ma group ɗin za mu ajiye muku link ɗinsa a cikin description na wannan bidiyo. So shi ne na biyun, shi kuma shi ne ɗayan Bitgame kenan, wanda duk za ka iya shiga ta home, sannan za ka iya shiga ta nan. So shi kuma wannan ga yadda tsarinsa yake shi ma, ga shi nan, za ku ga kaloli ne shi ma suke bayarwa. Sai kuma wajen wannan mine, shi kuma shine in ka shigo za ka ga user ID ɗinka da sauran duk abubuwa, sannan za ka ga wajen recharge da wajen withdraw da wajen transaction da kuma bank card, wato wajen adding na wallet. So bari mu shiga wannan na farkon wajen recharge ɗin nan. So idan kana so za ka yi recharging a ciki, da ka shigo nan gurin, so za ka ga wallet address da suke bayarwa. So ga shi nan, sai ka zo ka kwafi nan. In ka kwafi nan, sai ka je ka turo USDT ɗinka. Ga shi nan, abin da ake sawa ba a sa ƙasa da 10. So za ka iya sa $10 zuwa sama. So ga shi nan, the USDT recharge amount must be greater than or equal to 10 USDT. So ba a sa ƙasa da USDT 10. So in ka sa USDT 10, sai ka je ka shiga group ɗinsu na signal, sai ka rinƙa samun signal kana trading. So sai kuma wajen withdraw, shi kuma in ka riga ka tara profit ɗinka, so nan za ka shigo wajen withdraw, sai ka shiga, za ka ga ka yi choosing wallet ɗinka da ka sa. Ga shi nan, ka yi selecting account da za ka yi withdraw, ka sa password ɗinka, kawai sai ka yi withdraw. Sai wajen transaction. So ga shi nan, ban yi transaction ko ɗaya ba, tunda za ku ga account ɗin nawa sabo ne. So amma in na sa kuɗi zan nuna muku yadda ake yin trading ɗin. Sai kuma wajen bank card shine inda za ka yi adding na wallet address ɗinka. So duk dai ga shi nan, shi ma da ka shiga wajen add ɗin nan, za ka je ka kwafo USDT wallet address ɗinka, sai ka sa, sai ka yi adding. So shikenan, ba wani wahala ne da shi ba. Sai kuma nan za ku ga wajen position ɗin nan, so ga level level ɗinsu nan.
Na promotion ne wannan. So idan mutum yana da mutane a nan zai gani, da kuma referral link ɗinka da komai da komai duk a nan za ka gani. So a nan za ku ga wani ɗan icon yana ɗan fitowa. To wannan shine na Telegram, wanda in ka taɓa zai kai ka direct Telegram ɗinsu. So kawai sai ka shiga, ka je ka shiga group ɗinsu, ko kuma in za ka yi magana da customer care, ta nan za ka shiga ka yi magana da customer care idan kana da wata buƙata. So ga wajen wallet za ku gan shi a sama. So ba ni da balance kwata-kwata, so amma zan iya shiga na yi depositing. In na yi depositing shine zan ga amount na balance ɗina. So ina ga abubuwan dai da za mu ɗan yi bayani a yanzu kenan. Sai kuma idan na sa kuɗi zan yi bidiyo na yanda ake yin trading ɗin, yadda sai mu shiga sai ku ga yanda ake yin trading ɗin komai da komai. Na gode.